Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A cikin dai wasiƙar Imam Ali, har yanzu muna cikin abin da ya shafi jagora da ba mutane lokaci na musamman ya haɗu da su da kansa, wanda yake wannan yana da muhimmanci sosai. Shi ne ke cewa kuma ka zartarwa kowace rana aikinta, ka sani kowace rana tana da ayyukanta, ka sanya mafi kyawun lokutanka tsakaninka da Allah, ka girmama wannan ɓangarori. Sannan kuma Imam Ali ya masa da cewa kowane lokaci na Allah ne, kuma kowane lokaci na Allah na mutane ne. Abin mamaki a gani lokacin da zaka sa Allah, ma'ana lokacin da zaka sanya wa mutane. Wannan yana da muhimmanci musan da wannan. Saboda haka ayyuka ba naka ba ne na kashin kanka, ayyuka ne na mutane, ayyukan mutane kuma na Allah ne. Wannan muhimmi ne a san wannan. Kuma idan ka tsayu don yin sallah da mutane, kada ka zama mai kore mutane, mai kyamar jama'a da sauransu ta hanyar mai jan dogon ruku'unta a matsayinka na liman. Wannan saboda a da yawanci shugaban gari shine limamin gari, shi yasa ga Imam Ali ya kawo masa wannan. Amma idan kai liman ba kai ne, idan kai shugaba ba kai ne liman ba, a ce gwamna ko shugaban kasa ba shine liman ba, to a nan wannan hukuncin ya kau kenan. Wato sai zama kenan limamin su shi zai wannan hukunci, zai gaya wa wannan nasiha cewa kada ya ja doguwar sallah ta yadda mutane za su ringa kyamar shiga jam'in sallarsa. Kada kuma ya zamanto mai tauye sallah bura-bura, a cikin minti ɗaya ya gama sallah raka'a huɗu, wannan kuma ya gama rushe addini, shi kuma shi ma har ila yau shi ma kuskure ne, haramun ne, saboda ya tozarta rukunan sallah bai kiyaye su ba. Abin da yasa ba a so a tsawaita sallah ba kuma a so a tozarta ta, idan ka tozarta ta ba ta ba. Idan ka tsawaita ta akwai mutane da suke rauni wanda ba za su iya daɗewa a tsaye ba. In ka ja dogon sura akwai matsala. Ya isa ka ja sura iza zulzilatil ardu, inna anzalnahu, suratul falaq, suratul nas, suratul nasr, suratul tauhid da irin wannan surori ya yi wadatar. Saboda haka akwai mai buƙata da yake son ya gama sallah da wuri, zai tafi wajen ibadarsa, zai tafi wajen kasuwancinsa, shagonsa ya karo shi, yana so ya gama sallah ya tafi. Duk ga sunan kala kala, mutane ba za su kirgu ba. Hakika na tambayi manzon Allah yayin da ya tura ni zuwa ƙasar Yaman cewa yaya zan yi sallah da su, sai ya ce yi sallah da su kamar sallar mafi raunin su. A matsayinka na liman za ka yi sallah da su kamar a ce a cikinsu akwai wanda ya fi kowa rauni, a ce tsoho, to irin sallarsa za ka yi. Ko a ce a cikinsu akwai wani mara lafiya, to irin sallar da shi zai yi inda shi ne ita za ka yi. Ƙarshen dai tsokaka mutane kenan, ka kasance mai abin nan tausayi ga muminai. To da haka har yanzu dai a ci gaba da yadda zai mu'amala da mutane, shine ke cewa kuma bayan haka kada ka tsawaita kangiyar kanka daga mutane. Ka sani kangiyar jagorori daga al'umma wani abu ne mai kawo kunci. Kada ka sake ka hana mutane zuwa wurinka, ko da yaushe zamanto ka kange mutane, ba sa iya saninka, ba sa iya ganinka. To wannan wani abu ne mai kawo kunci da ƙarancin ilimi akan al'amuran ƙasa, domin baka ji mai bukatun mutane ba, baka ji kukansu ba, kuma kange su yana yanke musu sanin abin da aka kange musu shi. Sai abu mai girma ya zama ƙarami gunsu, ƙaramin abu ya zama mai girma gunsu, kyakkyawa ya zama mummuna gunsu, mummuna ya zama gaskiya, ya zama kyakkyawa gunsu. Gaskiya ta cakuɗe musu da ƙarya, ƙarya tana iya zama gaskiya gunsu, gaskiya tana iya zama ƙarya gunsu. Haka za ka samu wasu shugabanni duk abin da zai faru a jiharsu ko a ƙasarsu, don girman kai da taurin kai da tsananin rashin kimanta ɗan adam da tsananin rashin sanin haƙƙin ɗan ƙasa, ba yanda za a yi su fito yau su ce 'yan ƙasa ga abin da ya faru. Ko sau ɗaya ba za ka ji bayani ba, shiru. Wani na taɓa ba da misali da shi kusan watanni da wata jarida ta buga yanda Abacha ya mutu da maganganun da suka faru da sauransu. Kusan na ji shekara 17 kenan da rasuwar Abacha, ko 18, Shekara wajen 18. Kwarai ko, shekara wajen 18. Sannan aka samu sakataren gwamnatin sai ke magana kan wasu abubuwa da suka shafi mutuwar tasa, wanda Allah akalla tun lokacin ran da ya rasu ne ya kamata ya al'umma kasa bayani, shugaba ya rasu, ga kuma abin da ake ciki, ga dalilin mutuwarsa shi. Amma sai aka bar su kawai jita-jita iri-iri, kage iri-iri. Wa'anda ba sa son sa mata suka yi ya mutu ne akan karuwa, kuma aka yada wannan yayi yawa, aka ce ya mutu ne akan karuwa ta bashi tuffa ya ce mutu. Yawancin 'yan ƙasa abin da suka ji kenan, shi kenan wannan jita-jita. Haka ana an bata masa suna. Wayanda suka faɗi haka suka yada, waye sani ko maƙiyansa ne, Allahu alam. Bai kamata ba ya shiru, ya kamata ne shi wanda ya san Abacha ya mutu sai ya fito sai ce ga abin da ya kashe Abacha, rashin lafiya ne ya kama shi, shikenan masassara ta kama shi ya rasu, a'a wani ciwo ne da shi na kansa, a'a buga ƙwaƙwalwa ce, buga zuciya ce, sai zaman ta sani. To haka za a gani irin wannan dubunnan al'amuran haka suke kan al'amuran ƙasa gaba ɗaya. Bayan da za a yi talaka ya ji labari, shiru, shugaba ya shiru, gwamna ya shiru, tsaro ya shiru, kowa ya shiru, duk wanda abin ya shafa ya shiru, shikenan. Ba aka taɓa jin bayani ba. Ban tana ba ma ko da ba faɗa mutane da abu ya faɗa, Allah kalla a ce to nan da sati za a gama bincike, mutane za su ji abin da ake ciki, sai su ji, shikenan. Amma shiru, duk kes haka za ga yana faruwa yana wucewa. Saboda haka wannan yana da muni sosai game da al'amarin ƙasa. Shi ne ke cewa duk da haka ne za ga al'ummar ƙasa sai kuma su karanta dogaro da masu tafi da ƙasa, kuma wannan suna da gaskiya domin ba su samu abin nan ba, cakuɗe musu. Ka gani, kai dai ɗaya daga ka sani, kai ɗaya daga cikin mutane biyu ne, ko dai mutum ne wanda ranka take da baiwar kyauta bisa gaskiya, to akan me za ka kange mutane daga samun wajibin haƙƙin da kake bayarwa ko kuma kyakkyawan karamci da za ka yi shi gare su? Idan kai mutum ne mai salihi, mai kyauta, mai baiwa, don me za ka kange suka hana su wannan kyauta taka da wannan alheri naka? Ko kuma dai kai mutum ne da aka jarraba da yin rowa, to nan da nan ne mutane za su daina tambayar ka idan suka yanke ƙauna daga samun kyautarka. Idan ka kange mutane alhali kana marwaci, ai in sun zo ba sa samun ba maki da kan za su daina zuwa saboda munanan halinka irin wannan. Saboda haka dan me za ka kange su, tare da cewa mafi yawan bukatun mutane wurinka babu wani abu mai nauyi a kanka ciki a cikin wannan bukatun? Saboda haka bukatu ne da ke mai sauƙi za ka iya musu. A gani, yawanci bukatun mutane wata ƙara ce za su kawo maka kan wani zalunci ko neman yin wani adalci a wata mu'amala da ake yi da su. Shine kawai yawanci, ba ma za su zo su ce ba na kuɗin abinci ba ne, ba kuɗin riga ba. Yawanci mutane ba na za su roƙe ka ba. Yawancin mutane sun fi kwamfilan kan adalci da ba a yi musu ba ko zalunci da aka yi su. To dan me za ka kange mutane? Ko kana son ran lahira an Allah ya kange ka daga rahamarsa, ya mance da kai na sayan mansiya, to shikenan ka ci gaba. In ba haka ba dole ka buɗe ƙofa kowa ya shigo wajenka, ya same ka, ya iya magana da kai. Sannan ka sani shugaba yana da wasu keɓantattun mutane, abokan shawara na musamman da suke da son handuma da babakere akan komai, da neman yin zalunci da ƙarancin adalci a mu'amala da mutane. Kada ka sake irin wannan mutane su gamsar da kai mai ka kange kanka daga mutane. To ka yanke tushen wannan mummunan hali nasu, ka yanke dukkan sabubban waɗannan munanan halaye nasu. Ta za ka yanke sabubban dukkan wannan munanan halaye nasu? Ka buɗe ƙofa ga mutane. Idan ka buɗe ƙofa ga mutane to shikenan, alhamdulillah, mutane za su fuskance ka, za su ji daga gare ka, za su amfana da gare ka, za ka amfana da gare su. Abu na gaba da ya yi masa wasiya da shi, ya yi masa umarni da shi, shine idan aka samu wani abu kada ka saki ka keɓance kanka da shi. Kada ka keɓance kanka da wani daji ko fili da makamancin wannan. Bai kamata ba a siyasance jagora Ya keɓance wani abu gare ka ga kansa ko ga makusantansa ko kuma wanda suke gefensa suke kewaye da shi. Wannan yana da hatsari shi ba. Za ga mutum gwamna ko shugaban kasa ko wani abu sai ya samu wasu manya-manyan ekoki na gona, kilomitoci barkatai, sai keɓe shi, shi kaɗai ne ke da shi. Idan za ka mallaka, ya zama ka mallaka ba don kana matsayin jagora ba, don ka samu kuɗi kamar yadda sauran talaka yake mallaka, kai ma ka sa kuɗi ka mallaka. In ko za ka mallaka haka, to lalle ne haƙƙi ne ka mallaka sauran mutane irin abin da ka mallaka kanka. Ba zama talaka ba zai iya mallaka ba, kai kuma ka keɓe babbar wuri ka keɓe shi gare ka. Insha Allah dai za mu ci gaba da wannan matsala in mun dawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.